ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ita sallama mustahabbi, amma amsa ta wajibi.
Na'am.
Yau Laraba, 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Muna ƙara gode ma Allah madaukin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan gidauniya mai albarka, gidauniyar Ma'asatul Islah da ke nan unguwar Ɗan Dutse, Nura Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Wato
Na'am, dandali. Umar bin Khattab.
Wato Allah ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar Ibn al-Khattab, wanda aka fi sani da masallacin Dandali, Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Wannan shine karatunmu na biyu a cikin jerin gwanon tafsirin bana insha Allah. Idan za a tuna, muna cikin Suratu Yusuf, ɗaya daga cikin manya-manyan surori Alkur'ani, surar da take rarrashin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma take bayyana mu'jizar Alkur'ani, kuma take ɗaure ƴan uwa da iyaye akan mu'amala da juna. Ma'ana, idan kana karanta wannan sura zaka ga yadda shedan yake da adawa a tsakanin al'umma. Shedan zai iya haɗa ka da ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya, ko wanda kuke dangantaka ɗaya, ko ƙabila ɗaya, ko wannan. To wannan sura Allah madaukakin sarki ya labarta ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ita dan ta zama tasliya, rarrashin zuciya gare mu baki ɗaya. A jiya mun fara ayoyi uku a wannan sura mai albarka. Yau za mu tashi aya ta 4, faɗin Allah ta'ala, id qala Yusuf li abihi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Wannan aya da Alaramma ya karanta tana da alaƙa da ayoyin da suka gabata. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa Ƙur'ani cike yake da mu'jiza, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura da huruful muqatta'a, kuraman baki, dan ya nuna maka cewa Ƙur'ani ya gagaru kowa. Shine malam ya ce annahu lamma madaha mashtamala alaihi hadha alqur'anu min alqasas, yayin da wannan alqur'anin ya tattaro, wato Allah ya yabi abin da Qur'anin nan ya tattaro na labarai, wa annaha ahsanul Qasas, kuma cewa labarin da Qur'ani ya ba da shine mafi kyawun labari alal itlaq, a yanke. Duk wani labari da zaka ji bai kai labarin Alqur'ani ba. Wala yujadu min al-qasasi fi shay'in min al-kutubi mithlu hadha al-Qur'an. Malam ya ce ba za ka taba samu A wani littafi wanda za ka samu wani labari da ya kai labarin da ya kai ƙur'ani daɗi ba. Zakara ƙissata Yusufa. To sai Allah ta'ala ya ba mu labarin ƙissar Annabi Yusuf wa abihi, da baban shi, wa ikhwatihi, da ƴan uwan shi, al-qissata al-ajibata al-hasana, ƙissa mai ban mamaki kuma kyakkyawan ƙissa. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce: إذ قال يوسف لأبيه يا أبت، أي اذكر يا محمد لقومك حين قال يوسف لأبيه يعقوب عليه الصلاة والسلام يا أبت. الله تعالى يتي يا كي النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، gaya ma al'ummarka lokacin da Annabi Yusuf ɗan Annabi Yaqub, amincin Allah ya tabbata a gare su dukansu su biyu, yake cewa: ya abati, ya kai babana, inni ra'aitu ahada ashara kawkaba, ay inni ra'aitu fil manami ahada ashara najman. Wata rana Annabi Yaqub, wato Annabi Yusuf, ya kwanta bacci tun yana ɗan ƙarami, sai mafarki sai ya ga taurari guda 11, wa shamsa wal qamar, da rana da wata, ra'aituhum li sajidina, sun na gansu dukkansu sun faɗo suna mun sujjada. Wannan shimfiɗa ce Allah Maɗaukakin sarki yake yi ma Annabi Yusuf alaihi salatu wa atamu taslim cewa nan gaba zai zama babban mutum. Idan Allah ta'ala yana nufin ka da rahama, idan Allah ta'ala ya yarda da lamarinka, idan zai ɗaga darajarka, to yakan baka wata alama kafin lokacin abin ya tabbata. Sai Allah ta'ala ya nuna ma Annabi Yusuf rana da wata da taurari guda 11, dukkaninsu daga sama sun faɗo ƙasa suna yi mishi ainihin sujjada. Tun daga wannan mafarki za ka fahimci cewa Annabi Yusuf babban mutum ne, kuma a lokacin bai zama annabi ba, yaro ne ma ɗan ƙarami. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga Abu Huraira: akramun nasi Yusufa nabiyullah. Manzo Allah ya ce mafi girma a cikin mutane, in kana neman mutum ɗan babban gida a duniya gaba ɗaya, to Annabi Yusuf ɗan annabin Allah. Ibnu nabiyillah, ɗan annabin Allah. Shi annabin Allah, baban shi annabin Allah. Ibni nabiyillah, jikan annabin Allah. Ibni khalilillah, ɗan jikan masoyin Allah Annabi Ibrahim. Wanda shi ake ce ma silsilatu zahabiyya, sarƙar zinari. Ɗan manyan gida ne Annabi Yusuf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da al-Karim, ibnul Karim, ibnul Karim, ibnul Karim. Babba ɗan babba, jikan babba, tattaɓa kunnan babba. Annabi Yusuf kenan. Kuma Bahaushe yana cewa Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Duk mutumin da yake da haske, to kakan ga alama hasken a farkon al'amarin shi. Da haka Annabi Yusuf an ga wannan haske tun yana ɗan ƙarami. Kuma kowane gida haka tana faruwa. Za ka ga wani gidan yaro ɗan ƙarami Allah ya mishi farin jini. In jarabawa aka yi, shi ne a na ɗaya. Idan mai gidan ya shigo, sai ka ga ga babba a gidan amma bai kiran shi sai wannan. In wani bako ne ya zo gidan, ba zai kira kowa ba sai wannan yaron. To haka Allah ya ga dama. Kar ka sa gaba da ƙiyayya a cikin zuciyarka. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya san inda yake sa manzancin shi da darajar shi da ɗaukakar shi. Idan Allah ya yi hukunci, ka yadda da hukuncin Allah, sai ka zauna lafiya. Idan Allah ya yi hukunci, ka ƙi yadda da hukuncin Allah, sai ka zauna a cikin baƙin ciki duniya da lahira. Shi dai Allah in ya yi hukunci, wani ba zai canza ba. Da haka Annabi Yusuf ɗan manyan gida ne. A lokacin da ya yi wannan mafarki, sai baban shi Annabi Yaqub sai ya fahimci wannan mafarki babban mafarki ne, wannan yaron zai zama wani abu nan gaba. Nan take sai baban ya ce, qala ya bunayya.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
To baban dattijo ne. Da haka baban shi Annabi Yaqub, lokacin da ɗan ya zo ya ce mai, baba, ga abin da na gani. Sai baban ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, la taqsus ru'yaka, Kar ka sake ka labarta wannan mafarkin naka ala ikhwatika, ga ƴan uwanka. Ma'ana kar ka ba ƴan uwanka labarin cewa ga abin da ka gani. Me nake jin tsoro? Fayakidu laka kaida, sai su shirya maka makirci. Allahu akbar. Kun ga Annabi Yaqub da yake annabin Allah ne, ya fahimci idan a ɗabi'ar ɗan adam, bi tabi'atil hal, kowa ya fi so ya zama shine a gaba. Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
To a cikin yaya haka Allah ta'ala ya kai, sai ya fifita wani akan wani. To baban sai ya fahimci cewa wannan yaron zai zama wani abu, to irin wannan labarin kar ka ya saurin ba da shi. Sai ya ce fa yakidu laka kaida, ‘yan uwanka za su iya shirya maka makirci. A za su shirya maka makirci saboda daman ɗabi'ar ‘yan uwa ne ga ‘yan uwa shirya makirci? A'a. Sai Annabi Yaqub ya ce inna shaytana, inda matsalar take ba daga gurin ‘yan uwanka suke ba, daga gurin wa take? Daga gurin shaytan. Inna shaytana, lalle shaytan, lil insani, ga ɗan adam, aduwwun, maƙiyi ne, mubinun, kuma mai bayyana ƙiyayya. Kaga a nan babban darasin da zaka ɗauka shine kar ka ɗauka wai wani dan ba ɗakin mu ɗaya ba ne yake ƙinka. La, ba nan al'amarin yake ba. Ko da wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ne, shedan zai iya zuga shi, zai iya shirya mishi makirci. Zaka idan matsala ta taso a matsayinka na uba, kar ka ce daman ba sa ƙaunar ku, uwarsu ma daman haka take. A'a, kar ka faɗa haka. Ko da an samu wannan matsalar, sai ka nuna ma 'ya'yanka inda tushen matsalar take. Innal insana, wato inna shaytana, lalle shaytan, lil insani, ga ɗan adam, aduwwun, maƙiyi ne, mubinun, kuma mai bayyana ƙiyayya. To gabanin mu yi fashin baki akan wannan ayar, asalin abin da ya faru da Annabi Yusuf shine mai yayi mafarki. To menene hukuncin mafarki a musulunci? Malamai suka ce mafarki ya kasu gida huɗu. Akwai mafarki da ake ce mai arru'yatu salihah, akwai arru'yatu su, akwai adghathu ahlam, akwai kuma ru'yal anbiya. Akwai arru'yatu salihah, kyakkyawan mafarki. Yanzu mafarkin da Annabi Yusuf yayi kyakkyawa ne ko mummuna? Kyakkyawa. To kyakkyawan mafarki, manzon Allah ya ce ar-ru'ya salihatu min Allah. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imam Qatada ya fitar da shi daga Annabi, kuma Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi. Manzon Allah ya ce kyakkyawan mafarki daga Allah yake. Duk lokacin da kai mafarki ka tafi Makka, to wannan daga Allah yake. Duk lokacin da kai mafarkin an ɗauke ka aiki, kai mafarkin ka yi aure, kai mafarkin ka haihu, kai mafarkin alkhairi, manzo Allah ya ce daga Allah yake. Wa ru'ya su'u min ash-shaytan, shi kuma mummunan mafarki daga shaytan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kyakkyawan mafarki ya ɓoye. Karke mafarkin an biya maka Makka, ka zo gurin mai shayi ka ce albishirinku, kun san me ya faru? A'a, ai jiya ne mafarkin an kai an biya mun maka. Idan Allah ya kaddara zaka je Maka, aka yi maka shimfiɗan zaka je Maka, a tebur ɗin mai shayi idan akwai mai kambun baka, shikenan ba za ka je Maka ba. Kana cewa an biya min Maka, sai ya ce Maka haba, Maka banza ce, amma dai kai mafarkin zaka je Sokoto ne, amma Makka kaga wannan magana da ya faɗa, shikenan baka ba zuwa Makka. Maza Allah ya ce idan kai kyakkyawan mafarki ka ɓoye, kar ka gaya ma kowa. In ya zama la muhalata sai ka faɗa, Annabi ya ce ka gaya ma masoyinka. Kuma gane masoyi yanzu yana da wahala. Gane masoyi yana da wahala. Don wani abokinka, don wani makwabcinka, kai yau an wayi gari matarka ma baka da tabbas masoyiyarka ce ko ba masoyiyarka ba ce. Ai ba a gane maci tuwo.
Sai miya ta ƙare.
Bari kai talauci ka talauce, nan za mu gane masoyiyarka ce ko ba ta son ka. Da haka manzo Allah ya ce in kai kyakkyawan mafarki ka ɓoye. To idan kuma kai mummunan mafarki ba, manzo Allah ya ce mummunan mafarki daga shedan ne. To idan kai mummunan mafarki in ka farka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka juya daga yadda kake kwance. Idan kana kwance ne a ɓangaren jikinka na dama, Annabi ya ce ka juya ka koma ɓangaren jikinka na hagu.
Idan kana kwance ne a ɓangaren jikinka na hagu, ka juya ka koma ɓangaren jikinka na dama. Sa'annan ka yi tofi uku a ɓangaren ka na hagu, ka yi tuk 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 sau uku. Sa'annan in garin Allah ya waye, karka ba kowa labari, har masoyinka, har mahaifinka, har matarka, har ɗanka, har kowa karka ba shi labari in dai mummunan mafarki ne. Manzo Allah ya ce in ka ɗauki wannan mataki, babu abin da zai cutar da kai, mafarkin ba zai cutar da kai ba. So da yawa kakan yi mafarkin mummunan abu, sai bayan shekara 10 sai abin ya tabbata. Haka yana faruwa ko bai faruwa? So da yawa wata musiba za ta same ka, sai ka ce, "Oh, kaman ko na taba ganin wannan lokacin ina secondary school." To ba mamaki ka ba da labari ne, ba da labarin da kai sai ya tafi ƙarƙashin kulawar Allah kuma abin ya tabbata. Amma manzo Allah ya ce in ka ɓoye labarin, babu wanda zai abun ba zai cutar da kai ba. Waɗannan su ne mafarkaiya guda nawa? Biyu: kyakkyawa da wanne? Mummuna. Akwai kuma adghafu ahlam, akwai hayaniyar bacci. Me hayaniyar bacci? Shine an yi fenti a ƙofar gidanku cewa za a yi kwalta, kawai sai kai mafarkin an zo ana raba kuɗi a unguwarku, an baka kuɗi. Yanzu wannan mafarkin baka da buƙata a fassara maka, haka ne ko ba haka ba? Saboda a ƙa'ida in yi aka yi alama za a yi kwalta a ƙofar gidanku, in gidan naku ba a Tudun Wada yake ba, ai za a baka kuɗi.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka aka yi.
In dai ba a Tudun Wada yake ba, za a baka kuɗi. To sai ya zama gidanku ba a Tudun Wada yake ba, kuma an maka haka, kwalta za ta biyo ta ƙofar gidanku, sai kai mafarkin wani mutum ya zo da mota jeep, ya yi sallama da kai, ya baka kuɗi. Kaga baka da buƙatar ka je a fassara maka. Saboda me? A ɗabi'ance daman ana ba da kuɗi ga wanda aka rusa musu gida ko aka ture musu shago. To kai kuma ka sa rai da wannan kuɗin, haka ne? To sai kai mafarkin ana ba da kuɗi, to baka da buƙatar ka ce a fassara maka. Da ku wanda sun shi abu za su ahlam, haniyar bacci, ko mutum ya ci dambu ya kwanta yana jin kishi bai sha ruwa ba, kawai sai kai mafarkin ana ruwan sama, ruwan tufa na sama da ƙasa. Karka je ka ce a fassara maka. Wannan mafarkin yana da alaƙa da abin da ka kwana da me da niyyar shi a rai. To amma kyakkyawan mafarki da mummuna ana fassarawa. Idan kai mafarkin ka je Makka, ko kai mafarkin an baka mota, ko mafarkin an ɗauke ka aiki, to kana da buƙatar fassara. Ba duk abin da ka gani a mafarki yake nuna shi zai faru da kai ba exactly. Muhammad ibn Sirin, ɗaya daga cikin malamai tabi'ai, malamai suka ce ba wanda ya kai shi sanin fassarar mafarki. Wata rana yana zaune da almajiran shi, sai wani ya zo ya ce, "Ala gafarta malam, na yi mafarki, a fassara mu." Sai malam ya ce, "Mafarkin me kai?" Ya ce, "Na yi mafarkin ina kiran sallah." Sai Muhammad ibn Sirin ya ce, "Ina maka bushara da bana za ka je aikin hajji." Duk wanda yake gurin sai ya kabbara. Bayan wani lokaci sai wani ya zo ya ce, "Ala gafarta malam, na yi mafarki." Ya ce, "Mafarkin me kai?" Ya ce, "Na yi mafarkin ina kiran sallah." Ya ce, "Za ka yi sata, a yanke maka hannu." Sai almajirai suka ce, "Ala gafarta malam, yaya haka? Mafarki iri ɗaya, fassara mabambanta." Sai ya ce dukkaninsu mafarki iri ɗaya suka yi, amma masu mafarkin mabambanta ne, kuma na fassara musu mafarkinsu ne da ayar Alƙur'ani. Kiran sallah shela ne, kuma Allah ta'ala ya ce a yi shela: "Wa azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamir." Allah ya ce ka yi shela cikin mutane su zo aikin hajji. Sai na ɗauki mafarkin shela da shelan aikin hajji, sai na kalli wanda ya mafarkin mutumin kirki ne, yana da sana'a, na tsatse ne, sai ce zai biya Makka ya tafi aikin hajji. Wannan kuma da ya mafarkin shela, shi kuma mutumin banza ne, ɗan wiwi ne, mashayi ne, fasiki ne, mutumin banza ne. Kuma sai mafarkin shela, kuma Ƙur'ani ya ba da labarin shela: "Fa'adhana mu'adhdhinun ayyatuha al-iru innakum lasariquna." Sai mai shela ya shela cewa ya ku matafiya, ya ku karo ka, cikin wannan sura ta Annabi Yusuf, ku barayi ne. Sai na kalli fassarar wacce ayar ta barayi, na kalle shi na ga yayi kama da barawo, sai na ce zai yi sata kuma za a yanke mai hannu. Malamai suka ce kuma dukkan su sai da hakan ya faru. Wannan ya je maka, wannan kuma ya me ya sata, aka yanke mishi hannu. Amma mafarkin wani iri suka yi?
Iri ɗaya. Shi yasa wani malami cikin manya-manyan malaman duniya yana nan da rai a yau, Ashak Abdul Muhsin Abbad, ni malami na ne, ya kantar da ni Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah da Abu Dawud. Na yi karatu a gurin shi. Wata rana ya yi mafarki. Mafarkin da ya yi, ya yi mafarkin ya ga Sheikh Abdulaziz bin Baz akan saniya. Akan mene? Bin Baz yana jan san da ƙyar, san tana mai gaddama. Shi kuma Sheikh Abdul Muhsin Abbad sai ya biyo bayan saniyan, sai yana tura ta, yana tura ta. Idan ya tura ta, sai san ta ɗan tafi gaba, sai kuma ta tsaya, sai ya ƙara tura ta. Da garin Allah ya waye, sai ya je ya samu Sheikh Abdulaziz bin Baz. Kuma Sheikh Abdulaziz bin Baz daga cikin malaman da aka yi shaida su sun iya fassara mafarki, gashi kuma makaho. Da ya gaya mai ga mafarkin da ya yi, sai Sheikh bin Baz ya ce, to shikenan, zan fassara maka zuwa wani lokaci. Ana nan, ana nan, bayan wasu shekaru, sai gwamnatin Saudiya sai ta ba da sanarwar cewa yanzu VC na Jami'atul Islamiyya an naɗa Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Shine wane? VC, shugaban jami'a. Wanda aka naɗa a matsayin mataimakinsa shine a Sheikh Abdul Muhsin Abbad. Suka kama aiki. Bayan tsawon wani lokaci, ran nan sai Sheikh Abdul Aziz bin Baz ya ce ma Sheikh Abdul Muhsin, algafata malam, ya ce eh, tuna min mafarkin da ka yi a baya shekarun da suka gabata. Sai ce, algafata malam, na yi mafarkin na ganka akan sa kana janta, ni kuma ina baya ina tura maka ita. Ya ce, ka san mai fassara wannan mafarkin? Ya ce, a'a. Sannan da kaga sa da kaga ina ja, ita ce Jami'atul Islamiyya. Ma'ana za a bani jagorancin wata jami'a da duk duniya babu irinta. In dai musulunci za ka karanta, duk duniya babu jami'a ta kai Jami'atul Islamiyya. To jagorantar wannan jami'a akwai wahala, domin ɗaliban duniya ne suke karatu a cikinta. Ina tuna lokacin da muke karatu a jami'a, ni kaɗai ne ɗan Najeriya a ajinmu. To mu'amala da mutane mabambanta yana da wahala ko bai da wahala? To sai ya zama kai kana tura san a baya. Wannan tura san da kake yi a baya, me yake nufi? Kai mataimakina ne, kana taimakona. Yanzu dan Allah, a cikin wane ne zai mafarkin yana tura sa ya ɗauka za a bashi VC na jami'a? Akwai da zai tunanin wannan? To shi sa mafarki akwai masu fassara shi, kuma babu mai iya fassara maka mafarki sai ya san ka. Yanzu mafarkin da bazazzagi zai yi, idan ba Kano ya mafarkin, fassara ba iri ɗaya ba ne. Duk lokacin da bazazzagi ya mafarkin yana ganin fararen takardu suna wucewa, ƙarshen ta Muwatta Malik zai haɗu da ita, saboda Zariya garin me? Idan ba Kano ya mafarkin fararen takardu, me zai dinga irgawa? Saboda Kano garin menene? Kasuwanci. Da haka zan iya yin mafarki, kai mafarki, amma fassarar mafarkin ya me? Ya bambanta. Sannan sai na san ka, na san ɗabi'arka, na san ƙabilarka, na san sana'arka, na san wadatarka, sannan zan iya fassara maka mafarki. Littafin fassarar mafarki na ɗaya, na biyu shirme ne. Duk wanda ya sai wani littafin fassarar mafarki, wanda ya mafarki ya taka kashi zai yi kuɗi, sai dai ka kwashe shadda, ba wani kuɗi da za ka yi. Ina fata an fahimci wannan da kyau. To da haka wannan shine takaitaccen bayani game da fassarar mafarki wanda Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim yayi. Aya ta biyu da alaran maye ya karanta, akwai wasu abubuwa da za mu fahimta. Wannan zai nuna mana ladabi na Annabi Yusuf ga baban shi. Ashe ladabi ga ɗa shine duk abin da ya gani na farin ciki ko na baƙin ciki, mutum na farko da ya kamata ya sanar shine wa? Mahaifin shi. Wannan tarbiyya wadda take nuna Annabi Yusuf ya samu mene? Tarbiyya. Amma Annabi Yusuf bai samu wannan damar ba sai da mahaifin shi ya sakin mishi fuska. A yau da yawa yawan iyaye suna mu'amalan karnuka da 'ya'yansu, musamman 'ya'yansu mata. Shi yasa Dr. Sani a tafsirin shi Awdahul Bayan li Ma'ani wa Hidayatil Qur'an yake cewa wajibi ne iyaye su dinga sakin mai 'ya'yansu fuska, domin idan ɗanka kana sakin mishi fuska da ya shiga damuwa, gurin wa zai zo? Gurinka. Amma idan zama kana mutuke ma ɗanka fuska, bayan da za a shiga damuwa ya gaya maka. Shi yasa ɗanka zai lalace baka sani. Idan ɗanka ya haɗu da abokan banza suna mai hudubar da bai gane ba, Misali, wani ya ce zo mu je mu yi shaye-shaye. Idan kana sakin mushi fuska, zai zo ya gaya maka. Amma idan ya san in ya zo ya gaya maka, "Baba, eh, ka ji abin da abokina wane ya ce." Me ya ce? Ya ce mu je mu yi shaye-shaye, amma na ci ubanka, don ubanka ne za ka zo ka gaya ma shi kenan, ba zai ƙara gaya maka ba. Amma an ce mai za a yi kaza, sai ka sakin mai fuska. Me ya faru? Sai ka zaunar da shi, ka nuna mai abin da zai mishi amfani. Da haka sai baban ya ce ya bunayya. A nan akwai wani abu da ake nunawa na tarbiyya. Kaga uban bai kira sunan shi ba. Yana da dama ya ce ya kai Yusuf, amma bai ce ya kai Yusuf ba, sai ya ce mene? Ya bunayya. Me ya bunayya? A Larabci akwai bambanci tsakanin ya ibni da ya bunayya. Menene ya ibni? Ya kai ɗana. Ya bunayya, ya kai ɗan ɗana. Wannan tasgiri ne, alama ce ta rahama. Da ƙaramin yaro da babban yaro, a ɗabi'ancewa aka fi ja a jiki? Eh, to da haka sai baban ya suranta ɗan da ɗan ƙaramin yaro, domin ɗan ƙaramin yaro shine zai gaya maka damuwar shi kowace iri ne. Sai ya mai da shi ɗan ƙarami, sai ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, la taqasus ru'yaka, kada ka labartar da labarin mafarkinka, ala ikhwatika, akan ƴan uwanka, fayakidu laka kaida, sai su shirya maka makirci. Inna shaytana, lalle shaytan, lil insani, ga ɗan adam, aduwwun, maƙiyi ne, mubinun, mai bayyana kiyayya. Ya ku jama'a musulmi, musulmi, kiyayyar shaytan ga ƴan adam wallahi ba yau ta fara ba, yau ta fara. Tun daga kan babanmu Annabi Adam, tun daga kan Annabi Adam shaidan ya fara kiyayya da shi da mu. Da haka idan kaga gidanka yana nema ya tarwatse, idan kaga tarbiyyar gidanka tana nema ta lalace, to tuna musu asalin maƙiyinsu ba kishiyar ƙosu ba, ba 'ya'yan ɗakin can ba ne maƙiya. A'a, nuna musu ƙiyayyar ta samu asali ne daga gurin wa? Daga gurin shaidan. Allah ta'ala ya labarta mana ƙiyayyar shaidan ga babanmu Annabi Adam a cikin Suratul A'raf. Allah ta'ala yana cewa wala qad khalaqnakum thumma sawwarnakum.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Ci gaba.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ci gaba.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Ci gaba.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Na'am.
قال إنك من المنظرين.
Zuwa.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Na'am.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Wannan ita ce kissar Annabi Yusuf, wato Annabi Adam alaihi salam. Allah ta'ala ya ce wala qad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Haƙiƙa mu muka halicce ku, musu Allah inji Allah. Thumma sawwarnakum, sa'an nan muka suranta ku. Thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Sa'annan muka ce ma mala'iku su faɗi su yi ma Annabi Adam sujjada. Mala'iku gaba ɗaya suka yi ma Annabi Adam sujjada. Kowa ya sujjada sai shedan ya ce shi ba zai ba. Allah ya ce ma shedan, me yasa ba za ka yi sujjada ba? Ya ce ai ni na fi shi. Ni da aka halicce ni da wuta, shi da aka halicce shi daga ƙasa da yanku da taɓo. Sai Allah ya ce to fita. Allah ya kore shi daga aljanna. To wannan koran da aka yi ma shedan daga aljanna, Sai ma Allah wani alƙawari, sai ce la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Yace yayi alƙawari sai ya zaune musu hanya madaidaiciya. Ba yanda za a yi shedan ya zauna ya bari a family a zauna lafiya. Wannan tun gabanin haifi ubanku da uban ubanku, dukkanmu ba ne akan uba ba ne ake ta gardamar. To kafin a haifi babanka da baban babanka, tun annabi Adam shedan ya ce wallahi ta hanyar da za a zauna lafiya a family, a zauna lafiya a society, a zauna lafiya a al'umma, ya ce wallahi sai ya zauna a gurin. Sun mala'atiyar nan min bai da aidihim. Idan ka ɗauko hanyar arziki ta hanyar dama, sai ya je gurin ya zauna, ya hana ka aikin alkhairi ta dama. Idan ka bi ta hagu, ka bullo ta hagu, ya zauna a hagu. In ka bullo ta gaba, ya zauna ta gaba. In ka bullo ta baya, ya zauna ta baya. Ya ce wala tajidu aktharahum shakirin. Ya ce ba zan taba bari ka samu mafi yawancin mutane a family ko a al'umma ko a 'yan kasuwa ko a ma'aikata ko likitoci ko 'yan sanda ko malamai ko lauyoyi ko koma waye, ya ce ba zan taba bari su zama masu godiyar Allah. Don haka idan ka ga rigima tana so ta ɓarke a cikin gidan tsakanin 'ya'yan wannan ɗakin da wannan ɗakin, ku gane cewa ba kishiyar uwarku ba ce ba ta son ku, shedan ne ba ya son ku. Wannan ya yi alkawari a gaban Allah, kuma ya ce wallahi ba zai taɓa bari a zauna lafiya ba. Da haka ka gane wannan. A cikin suratu Sad, a suratu Nur, sura ne ma da yawa, Allah ta'ala ya gaya mana makircin shedan. Idan muka koma Ma'ida, ya ga cikin hanyoyin da shedan yake bi ya tarwatsa al'umma, cusa ma al'umma shaye-shaye. Ita shaye-shaye ko kuma ita giya ko wiwi ko kuma duk abin da ke sa maye, sunanta ummul khaba'ith, uwar dukkanin barna. Yau ina bibiyan social media sai na ga wani ɗan nan sabon gari, nan sabon gari, an kama shi ya yi kidnapping. Sai ake tambayin shi, dawa dawa kai ma kidnapping? Ya ce da wane da wane da wane. Sai aka ce to nawa ka ansa kuɗin fansa? Sai ya ce shi nawa ka ce a biya ka? Sai ya ce shi bai ce a bashi komai ba. Yan sanda suka ce a'a, tuna dai. Ya ce ai ba zan iya tuna ba domin a lokacin na riga na haura. Me yake nufi? Ya sha wani abu. Sai ɗan sanda yake ce mai me kake sha? Sai ya ce koken. Koken. Nawa kake siya? Ya ce 20,000. A yini kakan sha nawa? Ta 60,000, ta 50,000, ta 70,000. Don Allah wani irin bala'i ne wannan. Yanzu ma'aikaci nawa ne ake bashi 50,000 a wata? Yanzu duk rigimar da ake da gwamnoni kan nawa ne? 30,000. Yau sai ga wani ɗan daga a nan sabon gari ya shanye ta sau biyu, ya shanye albashinka na wata biyu. Kuma wallahi in ka gan shi ba ka siya shi naira 30 ba, kan shi kaca-kaca. To yanzu wannan sharri shaidan ne. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر، إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal khamru, abin sani kun ga giya da wiwi da sholi da kashin bera da kwata, duk ana ce mata alhamru. Alhamru ita ce duk abin da ya ainihin mai juyan maka da hankali, sunanta giya. Allah ya ce wal maisir, da me cata, innamal khamru wal maisiru, sai me wal ansab, da gumaka, wal azlam, da ƴar kara-kara. An gane ko? Allah ya ce amalun min, wato rijsun min amali shaitan, wannan kazanta ce daga aikin shaitan. Allah ya ce fajtanibu, ku nisanci shaitan. Ya ku yan uwanmu matasa masu shaye-shaye, wallahi aikin shaitan ne. Lokacin da mutum ya sha wani abu, Zai iya yin duk abin da baka tsammani. Kwana-kwanan nan mun yi taro da 'yan shaye-shaye a unguwanmu. Muka ce taro zami, amma sai 'yan daga, duk wanda ya san bai shaye-shaye kar ya zo. Muka kira dattawan unguwarmu da malaman, muka yi mitin da su na sirri. Me matsalolinsu? Me damuwarku? Daga ciki sai muka jefa musu wata tambaya: wai me isa kuke shaye-shayen nan? Wannan ya ce shi in ya sha yana samun natsuwa, wanda ya ce in ya sha hankalin shi na kwantawa, wanda ya ce in ya sha yana samun bacci. Sai wani ɗaga ya ce, malam, barin gaya ma gaskiya tsakani da Allah. Na ce, me gaskiyan zance? Ya ce, tsakani da Allah, idan mutum yana so ya ta'addanci ba zai iya yi ba sai ya yi shaye-shaye. Shi ne kawai magana. Duk lokacin da kawai gari ba ka da kokobo, kana so ka saci waya, kana so ka yi wani ta'addanci, ya ce wallahi ba za ka iya yi ba in dai hankalinka na jikinka. Ya ce amma wallahi da ka sha sai ka tari tirela. Tirela idan ta tunkaro sai ga kamar za ka iya doke ta. To da haka shaiɗan ba family kawai yake ma illa ba. Waɗannan yaran da kaga suna shaye-shaye duk sharrin shaiɗan ne, kuma wallahi ba zai ba su zauna lafiya ba. Iyaye, sai kun raba ƴaƴanku da shaye-shaye, domin harka ce ta shaiɗan. Shi yasa hanyoyin shaiɗan suna da yawa. A cikin suratul Nur Allah yana cewa, ya ayyuhallazina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Na'am. Na'am. Shaiɗan, Annabi Yaqub ya nuna ma ƴan uwan annabi, wato Annabi Yusuf, kar ya ɗauki ƴan uwan shi ne makiya. Ya nuna mishi cewa shaiɗan ne fa yake da matsala. Shi isa shaiɗan kar ka ɗauka wai sai dan iska kawai yake lalatawa. Karka ɗauka shaiɗan sai kafiri kawai yake lalatawa. Har mai imani, har limamin juma'a da Arfa da mai tafsiri da majabaki, shaiɗan bai ƙyale su ba. Shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Mutanen kirki ko mutanen banza? Mutanen kirki ko na banza? Ya ce la tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku biya hanyoyin shaytan. Wa man yattabi khutuwati shaytan, duk wanda ya bi hanyoyin shaytan ya sani, fa inna ma ya'muru bil fahsha, shaytan yana umarni da alfasha, wal munkar, da abinki. Walaula fadlullahi alaykum, ba da falala Allah da ya muku ba, ma zaka minkum min ahadin abadan, wallahi babu wanda zai zama mutumin kirki. Hanyoyin da shaidan yake bi ya tarwatsa al'umma, ba dan falalar Allah ba ko da ba samu mutumin kirki ko ɗaya ba. Walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai shi Allah duk yanda shaidan ya kada ya raya sai ya tsarkake wanda yake so. Allah ka tsarkake mu daga sharrin shaidan. Da haka ya ku ƴan uwa, kar ku bar shaidan ya farraka ku. Ya ku ƴan uwa, kar ku bar shaidan ya farraka ku. Ku yi haƙuri, ku daure, ku cije. In kuka bari ya farraka ku, aka ba ku dukiya, in dukiya ce kuke ma rigima a kanta, wallahi idan ka je za ka ci dukiyar da kai da 'ya'yanka da matanka ba zai baku ku zauna lafiya ba. In dai shaidan, inda abokai za ka ci dukiyar ba zai baku ku zauna lafiya ba. Da aka gara ka yi haƙuri da 'yan uwanka da ka yi haƙuri da wani katon banza. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya mana cikin suratul Fatir, yake cewa inna shaytana lakum adu.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Inna shaytana kana lakum, ko inna shaytana lakum. To mu je, kafi na gaskiya.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Na'am.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ta'ala ya ce inna shaytana, lalle shaytan, lakum aduwwun, makiyinku ne. Fattakhiduhu aduwwa, ku yadda makiyinku ne. Inna ma yad'u hizbahu, kullum ƙoƙarin da shaydan yake yi yana kiran dangin shi ne liyakunu min ashabis sa'ir, dan su waye gari yan wuta. Da haka ƴan uwa musulmi, kar mu ba mu shaydan dama ya tarwatsa tsakaninmu.
Tsakanin Ahlus sunna da Ahlus sunna, tsakanin makwabci da makwabci, tsakanin mata da miji, tsakanin yan uwa da yan uwa, tsakanin makwabci da makwabci, tsakanin yan kasuwa da yan kasuwa. Ku yadda shaidan makiyinku ne, kar ku ba shi dama. Kuma Allah ta'ala ya ba mu labarin sharrin shaidan a cikin suratul nisa'i. Bayan Allah ta'ala ya yi magana shirka, yadda illa shirka take, sai Allah ta'ala ya gaya mana shaidan zai sa kai shirka, ba shirka kaɗai ba, duk abin da ka san bai da kyau, wallahi shaidan sai ya ɗaura ka akai. Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Yad'una.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
La'anahu Allah.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يشرك ومن يتخذ الشيطان وليا فقد خسر خسرانا مبينا.
Na'am. Wa man yattakhidhi shaytan ya'iduhum.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Shedan yayi alƙawarin ba zai taɓa bar mutane su zauna lafiya ba. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'idan in yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan maridan. Allah ya ce la'anahu Allah. Tun Allah ya tsine mai. Wa qala, da Allah ya tsine mai shaytan sai ya ce la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. A gaban Allah shaytan ya ce na yi alƙawarin sai na ɗauki kaso mai tsoka a cikin bayinka. Kowane family shaytan yana da rabansa. La'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Yadda ka san rabon gado, akwai waɗanda ake ce mai ashabul furud, mai ashabul furud wanda dole a ba su gado ko? To haka shaytan yayi alkawari a gaban Allah, ya ce sai ya samu kaso sananne nashi. Wala udillannahum, shaytan ya ce ya alkawari sai ya batar da su. Wala umanniyannahum, shaidan yayi alƙawarin sai ya sa musu burace-burace. Ya ga cikin illar shaidan, kaga mutum yana zaune a bakin hanya, bai da aikin fari sai na baki. Idan mota ta wuce sai ya ce lokaci ne. To lokacin me? Lokacin me? Kana buri baka sana'a, baka karatu, ka ce lokaci ne. Don haka shi yasa kaga matasa yanzu sun gamsu kowane sana'a za su yi don su samu kuɗi. Ba za su yi sana'ar hannu ba, sharrin shaidan ne. Ba za su yi karatu ba, sharrin shaidan ne. Amma kuma suna son su yi kuɗi, sai mugun mugun buri. Wala udillannahum wala umanniyannahum, sai na sa musu ɗan banzan buri. Wala amurannahum fala yubatti kunna adhanal an'am. Shaidan ya ce kuma zan umurce su su dinga yayyanke kunnuwan dabbobi. Wannan wata ɗabi'a ce ta Larabawa, sai su kama dabba sai su yanke mata kunne. Duk wanda ya ga wannan dabbar ya san ta gunki ce. Ina fata an gane. Wala amuran nan fala yubatti kunna adana al'an'am wala amuran nan fala yughayyirunna khalqa Allah. Yace kuma zan umurce su dinga canza halittar Allah. Yanzu ka dinga kallon abin da yan mata suke yi a garin nan. Yarinya baka kirin na fita haske, wallahi idan ta zo gaban ka ba za ka gane ta ba, ba za ka gane ta ba. To yanzu wai bala yan maza, wai yanzu wai sai ga yaro namiji yana bilici, namiji wai yana bilici. Duk sharrin shaitan ne. Wala amuran nan fala yughayyirunna khalq Allah. Allah ya ce wa man yattakhidha shaytana waliyan min dunillah.
Duk wanda ya ɗauki shaytan shine abokin shawarar shi a madadin Allah, faqad khasira khusrana mubina. Wannan shine dan asara, hakikanin asara. Akwai lecture da za a yi a nan markaz ranar Asabar ƙarfe 10 zuwa 12. Ni zan yi lecture akan mene, wane ne hakikanin dan asara. In kana neman dan asara na hakika, to tun yanzu kun fara ji. Wa man yattakhidhu shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina. To kuma shaytan da kake gani, duk wannan makircin da yake shiryawa ko ba za ka gane shaytan makiyinka ba ne sai an shiga wuta. Bayan an shiga wuta, 'yan wuta sun shiga wuta, bala'i ya kai bala'i, suna neman agaji, suna kuka, suna neman taimako, suna ta ihu a cikin wuta. Sai shi ne ya ce, kai, kowa ya saurara. Chief of the Armed Forces Royal Council na tsinannu zai yi jawabi a wuta. Allah ya ce, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
La, maimaita.
إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Haka ne.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Na. Allah ta'ala ya ce, wa qala shaytan, sai shaytan ya faɗa, lamma qudiya al-amr, bayan an yanke hukunci, yan wuta sun shiga wuta, sun fara surutu da kuka da nuna damuwarsu. Sai shaytan ya ce, inna Allah wa'adakum wa'ada al-haq. Hakika a duniya dai Allah ya muku alƙawari, alƙawarin gaskiya. An zo an yi tafsiri, an yi wa'azi, limamin juma'a yayi khutba, ya ce ku yi haƙuri da junanku ya ku ƴan uwa a family, kuma duk wanda ya haƙuri da ɗan uwan shi sakamakon shi aljanna. Sai shaidan ya zago ya ce ba uban da ya isa, wa wa'adtukum, ni kuma ne muku alƙawari, amma fa ku ji ku sani, wa ma kana li alaikum min sultani. Shaidan ya ce ni fa ba ƙarfi na sa muku ba. Wane ne ya taba ganin shaidan ya zo cikin gida ya ce ku ci ubansu? Ka taba gani? Wa ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum, ya dai zuga ku, fastajabtum li, kuka amsa kira. Sai ya ce fala tulumuni, kada wani ya zargan, walumu anfusakum, ku zargi kawunan. Ma ana bi musrikhikum, ni dai ba zan iya maku agaji ba, wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ba za ku iya bani agaji ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Kai mu duk iskancin ma da kuke shi babu ruwan shi. Bai tashi gaya maka babu ruwan shi ba sai da ya kai ka wuta. Da haka ya ku ƴan uwa musulmi mu yawa. Wannan tafsiri da muke yi jama'a da manufa muke yi. Da manufa muke yi. Muna so ne mu islahil buyut, mu gyara gidajenmu, mu gyara tsakaninmu, mu gyara al'ummanmu, mu gyara ci gabanmu, mu kawo mu kanmu ci gaba. Don haka shedan ya ce ba ruwana da ku. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Inna zalimina innal kafirina lahum azabun alim ko?
والظالمين.
Inna zalimina lahum azabun alim. Allah ya ce lalle azzalimai suna da azaba wadda take mai raɗaɗi, Allah ka tsare mu. To duk wannan na kawo maka wannan makirci ne don ka gane cewa shedan idan ya fatattako ku a cikin gida, ka tafi kasuwa ba barin ka zai yi ba. In ka koma ofis ba barin ka zai yi ba. In ka dawo masallaci ba barin ka zai yi ba. Duk inda ka je shedan ba barin ka zai yi ba. Da haka me ya kamata ka yi? Ka yi haƙuri. Shi yasa Annabi Yaqub yake ce ma dan shi, la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Wa kadhalika yajtabika.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على
Guda 11 da rana da wata. Sai baban ya fara haska mai abin da zai faru da shi. Ya ce wa kadhalika, haka al'amari yake, yajtabika rabbuka, Ubangijinka zai zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, kuma Allah zai sanar da kai daga fassarar mafarki. Mun yi ishara game da fassarar mafarki ko? To duk duniya babu wanda ya kai Annabi Yusuf sanin fassarar mafarki. Wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma Allah zai cika maka ni'imar sa a kanka. Menene ni'imar da Allah zai cika a kanka? Shine Allah zai baka annabta. Kama atammaha, haka ne, wai timmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub, kame da kuma Allah zai cika wannan ni'imar ga iyalan gidan Annabi Yaqub. Yanzu a nan ku ja layi a ƙarƙashin wannan aya. Da yawa yawan hassada da take shiga tsakanin yan uwa, abin da ba a ganewa, idan uba yana da mata huɗu, aka samu mutum ɗaya mai arziki a gidan, arzikin in an tashi alfahari da wani gida za a yi alfahari?
Duk gidan.
Duka gidan. Shi sa Annabi Yaqub yake ce ma ɗansa, Allah zai zaɓe ka, zai baka fassarar mafarki, kuma zai cika maka ni'ima. Wa yutimmu, haka ne, ni'matahu alayka, zai cika maka ni'imar. To in Allah ya baka ni'ima a family, ba kai kadai aka ba ba, wa ala ali Yaquba, duka mutanen ƴaƴan Annabi Yaqub ni'imar ta same su. Shi yasa in Allah ya baka kuɗi a family, ba kai kadai aka ba kuɗin ba, an baka ne kai da wa? Yan uwanka. In Allah ya baka matsayi, ba kai kadai aka ba ba, an baka matsayin ne kai da wa? Yan uwanka. Da haka iyaye ku dinga tusa ma ƴaƴanku wannan abu. Shi yasa wata rana manzo Allah ya tambaya, ya ce akwai wani itace cikin itatuwa yayi kama da mu'mini. Wani itace ne? Kowa ya shiru, ba wanda ya iya ganewa. Da ƙarshe sai Annabi ya ce wannan itace shine itacen dabino. A lokacin da Annabi ya tambayar, Abdullahi dan Umar yana zaune a gurin. Da aka koma gida sai ya ce ma baban shi Sayyidina Umar, ya baba? Ya ce na'am. Kaga tambayar da baba yayi, Annabi yayi, na san amsar ta. Sai Sayyidina Umar ya ce me yasa baka ba da amsar ba? Sai ya ce kunya nake ji a ce an yi tambaya babana ya kasa ba da amsa, ni na ba da amsa. Sai Umar ya ce ayya, ai ka kwafsa. Ya ce idan kyauta Annabi zai bayar ga wanda ya ba da amsa, in aka baka kyautar, ina za ka kai kyautar?
Gida.
Wani gida zai kai?
Gidan.
Tun haka idan Allah ya yi ma mutum ɗaya kuɗi a gidan, gamata ya yi a ga kowa ya shana. Amma ka kalli familin mu a yau, sai ga wani mutum shi kaɗai yana da kuɗi, amma yan uwan suna cikin wahala. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa Annabi Yaqub ya ce wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka, kaman yanda ya cika ni'imarsa akan iyayenka min qablu, gabanin kai, Ibrahim, Annabi Ibrahim, wa Ishaq, da Annabi Ishaq. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, alimun, mai ilimi ne, masani ne, hakimun, mai hikima. Ma'ana idan ka ga a family Allah ya ɗaukaka wani ko, to ba da ka Allah ya haka ba, da ilimi Allah ya, kuma akwai hikima. Akwai wanda in an ba shi kuɗi kona gidan zai, bala'in da zai jawo muku sai kun yi da na san dama ba ba shi kuɗi. Wani idan Allah ya ba shi ɗaukaka sai ya jawo muku bala'i, ya ɓata 'ya'yan mutane, ya sha gida, ya yi almubazzaranci. Amma sai Allah ya zaɓi wani, to ka yi haƙuri da wanda Allah ya zaɓa. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, alimun, masani ne, hakimun, kuma mai hikima ne. To muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu. Abinda muka karanta daidai ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Gabanin mu rufe, na ce mafarki ya kasu gida huɗu, na faɗo uku. Akwai mai kyau, akwai mara kyau, ana musu fassara. Akwai adghafu ahlam, hayaniyan bacci, bai buƙatar fassara. Mafarki na huɗu shine ru'yal anbiya'i, mafarkin annabawa. Annabawa duk abin da suka gani a mafarki yake tabbatuwa. Shi yasa Annabi Yusuf yana mafarki, baban ya tabbatar da abin zai tabbatu. Daga ƙarshe muna gode ma Allah, muna fatan Allah ta'ala ya datar da mu. A jiya na ambaci cewa aikin da muke na masallaci, neman taimakon da muke ƙofa buɗe take, akwai number account. Duk wanda yake so ya ba da taimako zai iya sa taimakon shi a wannan account din mai suna FCMB. Number account din 6285429010. Zan maimaita: 62854290.
10. Suna account ɗin Al-Islah Standard Academy. Kuma kamar yadda aka ambata, wannan tafsiri an fara sa shi a gidan rediyon Alheri ƙarfe 7 na safe zuwa ainihin ƙarfe 8 na safe. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu, ya ɗaura mu akan abin da yake so ya da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, za mu amsa tambayoyi. Akwai tambayoyi?